الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah da ya sa muka kawo ƙarshen wannan.
Sai ka ɗan matsar da shi kaɗan wajen ba.
Wanne wannan? Muna godiya ga Allah da ya sa muka ga wannan rana, muka ga wannan walima da aka yi. Da farko muna godiya ga Allah, muna kuma yaba wa shugaban fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na al'amari na ilimi, kamar yadda kuka sani ko kamar yadda aka yi bayani, abu ne wanda yake shine ƙololuwa, shine ainihin ginshiƙi na rayuwa, shine abin da muke buƙata don saboda mu samu nasarar rayuwa a duniya da kuma lahira. To alhamdulillahi, wayannan yara malamai sun iya ƙoƙarinsu, iyaye sun iya ƙoƙarinsu har aka kai ga wannan matsayi. To kamar yadda malamai suka faɗa a cikin nasihohi da aka yi ta bayarwa, aikin yanzu aka fara. Don dama in aka haddace Alkur'ani, abin da zai biyo baya shine a yi ƙoƙari kuma a san ma'ana abin da aka karanta. Bayan an sani, a yi kuma amfani da wannan abin. Sannan kuma kamar yadda malam yake faɗa, kamar yadda malam ya faɗa ba ɗazun, akwai al'amari na da'awa. Bayan ka sani, ka ɗabbaka shi a cikin rayuwanka, to sai kuma ka kiraye mutane zuwa ga addini. Don kowane mutum, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, imanin mutum bai cika ba sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. To in kai ka samu ilimin, kai ma ka yi ƙoƙari ka kira ɗan uwanka, ka koyar da ɗan uwanka ya samu wannan. To ba na so na tsawaita. A cikin waɗanda ya kamata mu gode musu ainihin shine ainihin kwamiti na masallacin 1311 Road. Su ma sun ba da goyon bayansu a ainihin tafiyar da wannan makaranta. Muna musu godiya. Muna yi ma musamman ainihin chairman ɗin na wannan kwamiti shine Alhaji Abdullahi Yawa, wanda kuma shine muke amfani da ainihin wannan gida nashi don saboda wannan taro. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya saka ma 'yan kwamiti, Allah kuma ya saka ma malamai. Malamai sun yi jan aiki. Kuma muna ƙara ƙarfafa musu gwiwa akan cewa su ci gaba da wannan aiki mai kyau da suke yi. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya saka ma dukan wanda ya zo nan a wannan taro. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya sa kuma kowa ya koma gidansa lafiya lau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.